Me yasa? Gwamnatinmu yanzu ta ƙasar nan tana da kuɗi daidai da duk yadda za ka kimanta statistic na wata ƙasa babba a matsayinta, to haka a matsayinmu. Ma'ana ba mu cikin talauci a ƙasar. Kun san cewa a statistic mun fi America wadata a matsayinmu fiye da a matsayin da take, don America yanzu tana running ne on credit, akan bashi take rayuwa kaf. Shi yasa hiya ala shafa jurufin min alhalak, tana dab da ta ruguje. Amma ka dubi ƙasarmu, ka dubi yadda ake tamfatsar da kuɗi. Ka je duk wani ɗan gidan shugaban ƙasa ka ga yadda yake wadaƙa da kuɗi. Ka je ka ga duk wani gwamna yadda shi da 'ya'yan shi da matan shi da kowa suke face-face da kuɗi. Amma duk a gama sai ka ji an ce ƙasar tana da rarar kuɗi kaza, ƙasar tana da kuɗi kaza. Ina fata an gane. Me yasa ba za a kyautata mutane ba? Wannan ya saba ma tsari na musulunci. Shi yasa kullum suke ganin musulunci haɗari ne gare su, sannan musulmi haɗari ne gare su. Me yasa? Saboda suna ganin in haka ta faru, abin da za ka sace kai kaɗai ka je ka aje wai da zurriyarka da tattaɓa kunnenka da wane ne wane ne naka, a daidai wannan lokaci wannan abin za a raba kowa ya wadace shi. Wannan shine tsarin musulunci. To kai kuma sai ka ga dan me so kake a ce duk anguwar ba mai mota irin taka. Yanzu fa kwanakin baya ne cikin makon da ya wuce rikici ya taso akan biliyoyin kuɗi da aka ƙwace daga shugaban 'yan sanda na Najeriya Tafa Balogun, suna ina ne? An ce shi ya yi sata, ya yi wawura, ya zalunci 'yan sanda. Na'am, an kai shi kotu saboda tashin hankali har ya faɗi ya suma. Duk an gama an karɓe kuɗin, to amma suna ina? Ina biliyoyin kuɗin da aka ƙwace a hannun iyalan Abacha? Ina kafta kaftan filaye da aka ƙwace daga cikin a zuriyar Abacha? Ina suke? Sai kai ka ƙwace, kai kuma sai ka mai da su naka. Sai ka ce tunda kana kan mulkin, a je a ɗauko fayil ɗin, a lalatar da fayil ɗin, a tabbatar. Wani saboda wai ya samu yaƙini, shi da hannun shi zai ƙona fayil ɗin. Za a ce a je FCDA, a je hukumar Abuja gaba ɗaya, a ɗauko asalin fayil ɗin, sai a lalatar. Don haka takaddun da can suke riƙe da shi, sai kuma a je da 'yan sanda sai a wawashe duk abin da ke gidan, sai a ga waɗannan takaddun, sai ya zo ya ƙona. Sai ce a yi marmaza a haɗa CFO, a yi backdating. Idan iyalan Abacha sun mallaka tun 1996, shi kuma a sa ya mallaka tun 1992.